أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 3 ga watan Safar, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 20 ga watan 8, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Alfiyatu ibn Malik a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka sa wannan karatu ya zan sandiyar samun aljanna firdaus gare mu, kuma Allah ka fahimtar da mu abin da a ciki, kuma ka ba mu ikon yin aiki da shi inda Allah ke so kuma ya yarda da wurin. Satin da ya gabata muna cikin babin al-mu'rab wal mabni. Sai mallan ya kammala bayanin al-mabni wal mu'rab, wato na sunaye. Don haka ko dore magana tana tattaro wato da abubuwa uku, ko kuma ana haɗa magana da abubuwa uku: suna, fi'ili, harafi. To an yi bayanin suna. Waɗannan abiyata da za mu karanta, to za a yi bayanin hukuncin shi kuma aiki da abin da ya rage, wato harafi. Mallan ya ce, bayan ya ce wa mu'rabul asma'i ma qad salima min shabahi an yusakkana, wa minhu dhu fathin wa dhu kasrin wa dam, ka aina amsi haisu was-sakinu kam, والرفع والنصب اجعلا إعرابا لاسم وفعل نحو لن أهابا، والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزم، فارفع بضم وانصبا فتحا وجر كسرا كذكر الله عبده يسر، واجزم بتسكين وغير ما ذكر ينوب نحو جاء أخو بني نمر، وارفع بواو وانصبن بالألف واجرر بياء ما من الأسماء الصف، من ذاك ذو إن صهبة أبانا، والفم هيس الميم منه بانا، أب أخ هم كذاك وهن، والنقص في هذا الأخير أحسن، يندر وقصرها من نقصهن أشهر، وشرط ذا الإعراب أن يضفن لا للياك جاء أخو أبي كضعت لا. الحمد لله. Bayan malam ya ƙare bayanin wato hukuncin mubashirin wa min nuni inasin kai ru'na manfutin, ya ƙare da bayanin fi'ilai cikin waɗannan baituka guda biyu. Ko dore aiki muna da kala uku: muna da fi'ilu amrin, muna da fi'ilun madin, muna da fi'ilun mudari'un. Mallam ya ce wa fi'ilu amrin, lalle fi'ili na umurni, wa mudiyin, da aiki wanda ya shuɗe, buniya, an gine su. Fi'ilu amrin wa mudiyin buniya. Fi'ilu amrin ana gine shi akan halayya guda uku. Halayya ta farko, za a diba a gani ne zuwa ga wa aka yi isnadi ne. Idan aka yi isnadi ne zuwa ga mufrad, shine asuli, to sai a diba a gani sahihul akhir na ko mu'tallul akhir. Idan ya zan sahihul akhir, a gine shi. Idan aka baka idhab, tafi, umurni aka baka, don haka shi ma sai a gine akan sukuni. Kare da wawu, ko yarnu ya kare da wawu, ko yaghzu ya kare da wawu. Misali, ko a baka yas'a da alif ya kare, ya khasha da alif ya kare, ko a baka yarmi, ya'ti da ya kare. To wanda ka gani da wawu, kamar misali yad'u, wannan wawun, kamar yas'a, alif, abin da ya samu ka rubuta da ya, saboda idan yana madi ne zaka wuce. Wa tasniyatul asma'i takshifuha wa in radadta ilayka al-fi'la sadafta man hala sa'ai, to za a ce asluhu ya, saboda ya bambanta da wanda adda wawu ƙarshe ƙarshe ba za a iya ganewa ba. Don hakan ga mudari'i muke so yas'a da alif ake faɗi, wannan maddar zaka ji. Shi ko yarmi ya garai. To sai ka diba ka gani ko wannan su, wannan sai mu rubuta da alif don yayi mana sauƙi daɗin bambancewa. Yas'a mun samu alif gaban ainun, yad'u mun samu wawu, yarmi mun samu ya. Waɗanda sun jaye da su, su bar su su jera jere. Sai aka ce ana son ka yi umarni ka ce ya tahi, ya yi ɗawainiya, ko ka ce ya roƙa, ko kuma ya jefa. Sai a ce to yadda za ka yi, sai ka sa lam. Idan ka sa lam ga yas'a, ni za ka shafe? Kaga kenan akwai alif ƙarshe, shahi shi na kai. Yad'u sai ka shahe lam yad'u. Yarmi ka shahiya lam yarmi. To sai ka dawo, sai ka ɗauke bakin, sai ka rubuta abinka haka: lam yas'a, yad'u, yarmi.
Sai ka koma shahin lam ɗin ga da yagga. Wal ibtida bi sakinin la yumkinu. Duk ɗaurare na baka yawa ɗin ragarun ba ta da wasali. To sai ka aro hamzatul wasli ka sa. Sai ka yi mata nan dhamma. Nan ko sai ka yi kasara, nan ka yi kasara. Wabda bi hamzil wasli min fi'lin bi dhamm in kana thalisun min al fi'li yudham. Sai ka ce ud'u, is'a, irmi. Ba mabniyun ala al-fath zaka ce ba, mabniyun ala dhammi, mabniyun ala al-kasri, a'a, mabniyun ala hasfil alif ga wanga mai alif. Nan ga mabniyun ala hasfi, wannan mabniyun ala hasfil ya'i. Haka yake tafiya. Kaga an yi bina'i nai akan hasfu harfil illa. To idan ya zamanto kayi isnadin umurni ga mutum biyu ko kuma mutane da yawa, jam'i, ko kuma ka jingina aikin zuwa ga mace abokiyar magana. To muna da al-af'alul khamsa. Sai mu koma guda biyu yanzu, sai mu ce watun taqumani yana muna. Taqumani. Sai mu ɗauki taqumuna. Guda ukun za su ishe mu. Taqumina. Idan ka sa lam, idan ka sa lam, mi za ka shahi? Nunu. Don ko da af'alul khamsa ana musu jazma da hasfun nuni. To sai mu shahi nunu. Duka ta tahiyata. Sai ka ɗebe lam da ta ɗin ga ta mudara'a. Min rage ga fi'ilin harko? Ka ba da umarni ga mutum biyu. Qumu, qumi. Don hakan ga quma fi'lu amrin na, amma mabniyun ala hasfin nuni. Shi ma qumu mabniyun ala hasfi, qumi mabniyun ala hasfin nun. Kaga wance ne mabniyun ala sukun, wannan mabniyun ala hasfi harfi illa, wannan mabniyun ala hasfin nun. Don wa fi'lu amrin wa mudiyyin buniya, ba za ka ce mu'rab na ba, kakka mai irabi. Haka za ka yi mai. To abin da Allah latifa wadda za ta taimaka, duk fi'ili amrin da kake son ka cago, in ka ɗebe daga gidan amrin af'ala, shi ɗaya ka ɗebe cikin larabci, to mudari'i za ka yi. Mudari'i za ka ɗaukowa. Da ka ɗauko mudari'i, sai ka sa mai lam ko kuma wani ma'aikaci duk mai jazma, sai ka diba da kasa shi mi aka ɗebe ko mi aka yi. Idan aka baka ya ƙumu, in ka sa mai lam, mi za ka cewa? Lam ya ƙum ko? Ya koma haka kenan. Lam ya ƙum. To in ka ɗebe lam ya mai rage ma? Ka yi umarninka. Duk amrin da kake son ka yi, ba ɗebe ma ko guda ba. In ka ɗebe af'ala, min af'ala al-amru af'il, wa azhu lisiwahu kal mudari'i dhil jazmi allazi ikhtuzila awwaluhu wa bi hamzil wasli munkasiran sil sakinan kana bil mahzufi muttasila. Don haka kana son amri, to ka yi mudari'i. Don haka kenan in kana son ka umurci jam'i, mutane da yawa, sai ka ɗauko mudari'in su. In kila daga zahaba na, sai ka ce yazhabuna ko tazhabuna. In ka ɗauko tazhabuna, sai ka sa lam, sai ka ce lam tazhabu. In ka ɗebe lam ta mai rage ma? Zalun sakina ta ba ta haɗuwa, sai ka aro hamzatul wasl, sai ka ce izhabu. To haka za ka kama mai. In aka baka in ɗalaka, an ce kawo mana umurni nai, sai ka ce mi? Yan ɗaliku. Sai ka ɗauko mudari'i. Idan ka ɗauko yan ɗaliku, sai ka sa lam. In ka sa lam, mi za ka ce? Lam yan ɗalik. Sai ka ɗebe wannan. Ka aro mi? Ga amrin ka nan. Kaga in ɗalik. An baka ta'allama, ya ta'allamu, mudari'i kenan. Sai ka ce lam ya ta'allam. In ka ce lam ya ta'allam, ya ta'allam. In ka ɗebe lam ya ta'allam, zai a ce ta'allam. To haka za ka mai cikin sauƙi, bai da wahala. In an baka fi'ili yanzu irin radda da an mudha'afi, zu mai fakki kuma. To in kana so sai kai fakki kuma, sai ka ce lam yardud, lam yardud. In ka ɗebe lam ya, ra'un ba ta faɗuwa, sai ka aro hamzatul wasli, sai ka yi mata dhamma, urdud. Shahidi idan ba za a gine shi akan sukuni, in mudha'afi na kun samu ƙarin fataha, in ba a yi fakki ba, za a gine shi akan mi? Fataha. Amma fa in ya zan mujarrad, Wai ba a sanya na qara'a zuwa ga alif na tasniya, amma alif ɗin na tasniya mutaharrik na ko sakin? Sakini na. To tunda sakini na, ba zai canza bina'in kalmar ba, tana nan qara'a, jalasa, akala. Amma da cewarka kai ka bugai, zaka ce darabtu, tu damiru raf'ina al mutaharrik kuma. Don haka ya wajabtar da a gine ƙarshen ga bisa ga haka za a yi mai darabtu. In darabtana hakaza, in darabtina hakaza, in darabtumna shi ma dai, in darabtumana duk dai ban nan za ka kalla, ba wagga ta ba ko ti ko ta ko tu ko tum ko tuma, ba za ka kalle shi ba. In mata na sai ka ce darabna, akalna, sharibna, kaga shi ma ai damir raf'il mutaharrikina. Nawa kenan ana gine shi akan fataha, ana gine shi akan sukuni idan ya sa damir raf'a mutaharrik, sannan ana gine shi akan dhamma idza tasala bi wawil jama'a. Sai a ce qara'u, akalu, sharibu. Waɗannan su haluka guda uku gare shi ma. Kaga darabu misali, idan aka ce darabu ba a ƙarshe ko da ita ma kallo, to yanzu ai mata dhamma. Kaga nan yana daraba asuli, daraba ba da fataha. Yanzu an ce darab ba da sukuni, darabu ba da dhamma. Kaga kenan yubna ala dhammi wa yubna ala sukun wa yubna ala al-fatha. Wa fi'lu amrin wa mudiyin buniya. To me rage cikin fi'ilai uku? To wa a'rabu mudari'an, lallai sun yi li'irabi ga fi'ili mudari'i. Shin Larabawa ko malaman nahawu? Larabawa su adda yare ni haka da nuhatu sun ka bi sai sun ka same sun yi kaza ga kaza. Nuhaɗan ga ba su ka zartassuwa ba. In sun sami yaren ana haka sai su ba ku labari, su ce muku doka ta ka'ida ta kuku kuke yi. Don hakan ga wa a'rabu mudari'an, sun yi li'irabin fi'ili mudari'i. In an ce li'irabi kenan ya tagayyaru akhiruhu. In aka baka yazhabu misali, yana tafiya kenan ko yazhabu. To amma shin haka dai ƙarshen yake canzawa? Sai mu diba harakatu nawa mun ga ce gare muka ɗauka gare mu. Ƙa'idar li'irabi tagayyurul akhir hali huɗu na, imma dhamma aw fatha aw kasra aw sukun. To sai mu diba fi'ili hoho ba ai mai wasali ƙasa. In kaga kasara gare shi iltiqa usakinaini na, wa in talahu alifun wa lamu faksir wa qul yaqumil gulam. To yanzu sai mu diba mu gani, mun ce ba a wasali shi ƙasa gaba ɗaya. To kenan canji ne hali nawa rage mana tunda fi'ili na kuma shine mu'rab. Waɗancan masu bina'i kan ma a kula da canjin ƙarshen su don ba su canza. To wannan da ke canzawa in ma ya zan ƙarshe ne a ganai da ko a ganai waɗannan uku. To amma ba haka ɗaya za ka shan iska kai wanda ka ga dama ba. Ma'aikata na Larabawa sun ka keɓance malaman nahu, an samu ma'aikatan da sun shiga kalma wasali sun suka yi mata kama an da irin su lan da ƴan uwansu. An samu waɗanda su ko jazma suka yi kamar lam da su in sharɗiyya da su mata da makamantansu, an same suna haka nan. Don hakan ga yanzu yana yazhabu, amma idan babu ma'aikacin da ke wasali sama, sauƙin da akwai, kuma babu ma'aikacin da ke ɗaure shi, to ƙa'ida za a bar shi da ruhu'a kullum haka yake. Don haka yanzu sai ka ɗauke lam, sai ka ce mi kenan? Lam yazhab. Don haka idan aka ce yi irabi sai ka ce lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, yadhhab fi'lun mudari'un majzumun wa alamatu jazmihi as-sukunu adh-dhahiru fi akhirih. Ka mai irabi kenan, ka ce mai majzumun bilam. In ka ɗauke an, ka ce mi? Yawa, an yazhaba. Kaga yazhaba fi'lun mudari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi fi akhirih. Kaga ashe yana yazhabu ya koma yazhaba ya koma. To haka za ka fi'lun mudari'un, amma sharaɗin yi mai wannan mu'amala in ma'aikaci ya shiga, in ariya min nuni taukidi, ya zamanto ya tsiraita daga nunu taukidi. Nunu taukidi muna da kala biyu, muna da hafifiya, muna da saƙiliya. Yazhabu ɗin ga da mun kawali irabi yanzu, sai ya gamu da ana son a ƙarfafar da wannan tafiya da wanda aka jingina tafiya gare shi yake, sai aka sa mai nunu taukidi, ga tanan kala biyu gare mu. Idan aka sa mai ita, ka'idar Larabawa, ƙarshen gana shi da ka gani da ruhu'a, to za a gine shi akan fataha, wasali sama za a mai sai. Amma nunu taukidi ɗin ga homo bashirin.
Aw mahallin nasba yake, amma lalle ba ta aiki. Mabniyun na amma fi mahalli kaza. To shine bina'in da ake nufi. Don haka amili ba shi tasiri. Amma ina amili ke tasiri ga mudari'i? Ya zan sharadin bai da mi din, amma mubashirin. Abinda ake nufi da mubashara, nunu taukidi ta yi zozayya. Nina ɗin ga sai ka ce ta'akuli nanna. Sai ka diba ka tuno da cewa ya kuma malami mu gare ka. Don haka alif da nunu sun shiga tsakani.
Sa an mai nasbaha an ya kumna, to ba za ka gano fa'idar. Yanzu idan mata suna afwa.